Wannan rayuwa. Da rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka. Ashirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Muka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Da rediyo ake yin shirin wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da arzikin kasancewa da ku a wani sabon shirin. Shirin da muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum dan ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba, shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiyanmu da ke kan hanyar tafiya Allah kai su lafiya, masu dawowa Allah ya da mana da su lafiya. Masu sauraro a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Katsina, Universal gida gida, Baby Nice, Asma'un Hizba. Taka komanda ya ce ya zan yi, na karɓa tunda dai tiritiri ake yi. To tare da abokanan tiritiri ko in ce tiriniya.
Masu sauraro, Hamisu Musa Sidi ke muku barka da wannan lokaci.
To da kuma abokiyar aiki
Farida Bello Ahmad. Masu sauraro, assalamu alaikum.
Amina Ahmad sunana, fatan alkhairi a gare mu duka.
To madalla, to duka dai gida yayi gida, a ce zama yayi zama. Ka san dama wannan da mutanen ɓoye har da ya takwaran mu ma, ko in ce kanwan mu. Takwara haihuwa ka ko Aminu da Amina. To ai wai kara da maka nace takwaran mu.
Eh, faɗa hankali saboda gidan.
Kai ka jawo ba kai. To kamar yadda aka sani masu sauraron wannan shiri mai albarka al'amin, tun daga jiya muna tattaunawa ne. Ka san a shekaran jiya an yi rana ta tsaftar a banɗaki ta duniya, wadda kuma hakan ne sa muka gayyato manya-manyan jami'an lafiya wanda za mu tattauna da su, ko in ce muka fara tattaunawa da su akan abin da ya shafi tsaftar muhalli da saura. Akwai shugaban wato masu ruwa da tsaki na samar da tsaftataccen ruwan sha da muhalli, wato Sanatariya Salisu Ubali Ibrahim. A hannu guda kuma akwai shugaban kula da tsaftar ruwa da muhalli na Warawa, Sanatariya wato Sani Fanda, wanda alhamdulillah su ma sun shigo cikin wannan shiri. Mune muku barka da shigowa a karo na biyu.
Barka da
Na to Fanda, barka da shigowa kai ma.
Assalamu alaikum.
Na to kamar yadda wato muka yi magana, mun yi magana mun menene ma ranar, an yi mana bayanin yadda ranar take da yadda aka kirkiri ranar da yadda kuma ake ba wa ranar gudunmawa da kuma al'umma. Jiya an yi magana abin da ya shafi a yanayin yadda shi kansa Malam Salisu ya magana akan bayan gida da irin yadda ya bayani cewa muna abu ne muna dawo da kayan mu, za a shigo a taka da takalmi, za a yi kaza, yadda dai muke abun ya zo ya dawo mana a mu ci mu sha A samu kwalara da sauran abubuwan da suka yi bayani. Wani ma sai jiya muka san bayanin. Idan ya ce misali muna da shi gida, sai mu tunanin ta yaya ashe to ashe in mun fita ma za mu iya ɗauko kayan mu da shi gida. Sannan iska ta iya janyowa ta ragowa ta kai shi cikin kudaddafi ko ruwa, ko a ruwan sama ruwa ya gangaro, duka dai gashi nan dai a kasuwanni da ko ina da ake samu da makarantu da sauran gurare da shi kansu yi bayani. Na kama zaki magana ko Malama Farida?
Ina so zan yi magana.
To bismillah.
Duk da dai kafin dai manyan bakin mu su wannan su gabatar da abin da za su gabatar akan bayanan da aka yi jiya ne nake so da Allah zan dan yi magana in ja hankalin mutane.
Haka.
Yawa, da Allah mutane, al'umma, maza da mata, yara da manya, akwai banɗaki, tunda magana ce ta banɗaki da ake yi, akwai banɗaki irin na ma'aikatu, akwai irin gidajen mai, akwai ofis, a'a kasuwa ne ko ya ne, yawa ko ina dai inda dai duk za a samu banɗaki. Dan Allah mutane, al'umma, mu yi ƙoƙari yanda za mu yi mu'amala da namu na cikin gidajenmu a tsaftace shi. Dan Allah a kokarta na wayannan wuraren ma, ba wai kawai kana ganin ba naka ba ne, na wasu na mutane ne, zaka je ka yi abin da ka ga dama kuma ka bar shi haka ba. To shine silan lalacewan waɗannan wuraren. Dan Allah jama'a a duba a kuma kiyaye. Ni dama abin da nake so in faɗa kenan.
To alhamdulillah, da kika magana na sai kika tuna min akwai wasu, ban sani ba dukkan wanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, inda mutane da suke bin hanyar Abuja za su ga idan aka wuce Kaduna ne ni ko ina ne ni, akwai wani guri da ake tsayawa kamar da kasuwa a ciki, sai a shiga wani dan lungu, wani layi, zaka gani akwai wasu masallatai da akai, akwai na maza, yawwa, akwai na maza, akwai na mata. Ya daɗe masallacin kuma ana ta kula da su. To abin da zai baka mamaki, har yau a satin da ya gabata, ko a watannin da suka gabata na je Abuja, na tsaya a wannan guri, gurin a tsaftace yake. Abin da zai baka mamaki, mutane ne da'iman aka ajiye su, kana shiga kana fita ma za su wanke gurin. Ni da abin da na ga abubuwan da ake kawai sai tuna min da Saudiya. Ka san Saudiya ne ake haka, da ka shiga kayi amfani da guri za su zo a harami da sauran gurare. To wannan gurin yana tuna min, kaga har irin wannan gurin zaka ga ai ba wai birni ba ne gurin, zaka ga cewa guri ne kuma har da kasuwa ma masu sayar da tashan mota da waye, amma kuma ga masallaci, ga na maza ga na mata, kuma kullum a cikin hidimar gyaran ake da gurin da ake alwala, ga ɗin shi ma ga ɗan wannan. To abun sha'awa, wannan abin ya burge ni, sai nake tunanin yanzu da a irin gurare guraren mu aka yi wannan gurin, da har yanzu gurin wallahi gurin ba zai karɓi. Ina ga da tuna an rufe gurin saboda rashin haɗin kan mutu. Sai kamar yadda ka faɗa, a birni akwai ɗan ƙauye, a ƙauye akwai ɗan birni. To zaka ga wani mutum ko kuma sai a ce ma gidadanci, dan zancen a ce wai wani ƙauyanci ko wani abu ma ya tashi, sai dai gidadancin ma zai saka misali ko a ina kake, ai tsafta ita addini ce, ba ruwanta da ƙauye, ba ruwanta da birni. To kaga irin waɗannan abubuwan duk sai dai Allah ya sa mu dace. Kamar yadda wato muka yi bayani cewa a yau ya kamata mu duba kasa-kashen su ban ɗakunan, rabe-raben su, da kuma shi kansa da ya mana bayani cewa za a haɗa wannan makewayin a kuɗi kankani. Mutane da yawa suna ta son su ji me za a ce. Sai dai kuma kafin ka fara ɗan, bari in koma ga abokanan aiki na, ban sani ko akwai ɗan tsokaci da za su yi akan shirin da aka yi na jiya. Bari in fara da Hamisu. Ban san me zaka ce ba kafin mu je gurin Al'amin, sai mu ba su dama kuma mu ɗora mu ci gaba.
Eh to, bai wuce dai kawai lafiya dai uwar jiki ba, kuma an ce annazafatu minal imani.
Haka.
Kuma duk wannan abubuwan dai da aka ji an bayyana a jiya, duk dai ba wani abu ba ne, shawara ce da faɗakarwa ta yadda dai za a yi a gyara. Don duk mutumin da ya kula da lafiyarsa to ya san cewa ya samu babban al'amari a cikin rayuwarsa. Domin yanzu ko ba komai ma, ai yanzu ka halin da ake ciki ma na wato tsitsi, kin gane, da rashin da kunci da ake fama da shi, ya ishe kama ka gane cewa idan kana da lafiyarka to ka gama komai.
Ka kula da lafiyar taka ba? Ka samu wani kaso.
Domin yan kuɗi take ja. Akwai wani abu da zan kawo ma misali, akwai wani haka na ɗan je wani waje muna ɗan zaune haka, ana ɗan zama dai haka, ana ɗan siye-siye a wajen, sai ya ga na ɗauko safa na saka haka a kafata, sai ce kai, amma kai gaskiya kayi hikima, don wallahi wannan gurin irin yanayin yadda sauro yake cizon mutane, shi kansa wajen sana'a ne, ya ce amma shi kansa abin yana bashi mamaki, ya san cewa wannan abin da ake zuwa ana siye Mutane suna tafiya da cuta ne wanda za su je asibiti.
Kaji fa.
Ya ce amma kai kayi wa kanka damdakatar ka sa safa. Na ce to ai ni na riga na san irin wannan matsalar, kuma na taba zuwa ya gallatsa min cizo ne. Isa ba Na san asibiti ce kai tsaye a wajen.
Allah ya sa mu dace. To muna godiya. A gurguje dan yi ta'aliki akan batun da ka faɗa. Kamar yadda kai magana cewa wajen masana'anta, in za ku iya dubawa a ko ina kuke, za ku ga yawanci masu tsiran mu a bakin kwata suke. Duk wani masu kayan daɗi, kaza ce kaga an tsira ta a bakin kwata. Ban san hikima ba, ko a tafi daɗi ne a irin wa'annan guraren.
Za mu zo za mu yi magana akan wannan, kina ji? Idan muka zo, akwai wata ranar da za ki ƙara ba mu, za mu zo mu food hygiene.
Gaskiya haka ya kamata.
Ki na gida.
Gaskiya.
Wanda matan da suke yin wanka, ai ba za su yi wanka ba, za su shiga kicin. Su gama kicin, su gama girki Da aka, sannan kuma a yi wanka, sannan a zo a yi sabin abinci.
A zauna. Ko mai auren ka kula ganta a bakin kwata take. Yanzu ranar ƙofar gida na fitowa kawai na ga wata kafa mai awara a ƙofar a kwata. Ƙarshe ku ranar sai ta zubar da awaran nan a kwata.
Shinkafa da waken da za a yi ce sati bata lalace ba za mu
In Allah da muka zo food hygiene.
To masha Allah. To masha Allah. Al'amin, ina ga a gurguje me zaka ce kafin mu je ga manyan baki?
Ai magana watakila Hamisu ya karasa ta gaba ɗaya, amma dai duk in aka yi magana tsafta, shi kansa mutum idan yi ta da kansa ai yana jin daɗi, yana ganin yana burge kansa da kansa, ya alfahari, kuma zaka ji baka jin nauyi ko ɗarɗar na shiga cikin jama'a. Tsafta wani al'amari ce wanda ko da baka da sisi a cikin aljihunka, wani abu ne wanda ke ƙara ma karsashi, maimakon a ganka kamar kazar da aka watsa mutum.
Zaka taimaki kanka.
Wannan shine magana.
Zaka tsaftace ba.
Kai kanka kana son ka ji kamshi, ka ji daɗi, kuma ka je guri ana marmarin ka. Sai dai kuma idan su malamai suka fara bayani, sai dai tambayoyi ne za mu zo da su insha Allah.
To Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, bari mu koma ga shi kansa din domin mu ji wannan bayanai, ko ba haka ba? Salisu, mu fara da farawa da kai din.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli. To, ƴan uwa, barkanmu da sake dawowa. Sunana Sanatarian Salisu Ubala Ibrahim.
Haka.
Yawwa, to ni ne ciyaman na masu ruwa da tsaki na samar da tsabtataccen ruwan sha da tsabtar muhalli na jiha. To, salamu alaikum. Muna tattaunawa akan tsabtar banɗaki.
Haka.
To yau shine rana ta biyu da muka dawo, za mu ci gaba daga inda muka ɗora.
Haka.
Kafin mu ɗora mu ci gaba, su wannan kwamiti na gidan rediyo sun ɗan yi wani shimfiɗa akan yadda suka gane a wasu gari, wadda tsarin dama akwai shi, gaskiya uwayinsa ne ba ko kuma mutane ne ba su waye da shi ba, wanda yana ɗaya daga cikin alfanun wannan program ɗin da muke na rediyo, mutane su gane bayan hakan su shigo. To shi wata ina wannan harka ta bayan gari ba haya, harka ce da zaka iya shiga kai investment ma a ciki.
To ka samu kuɗi.
Business ne sosai. Yanzu wancan gurin da kika ce kin je kin gani, akwai abin da muke ce masa wash financing.
Haka.
Dama ka samar da kuɗi kuma ka samu kuɗi a gurin, ka kashe kuɗi ka samu kuɗi a gurin.
Gaskiya.
Yanzu
akwai wani banki ma da muka gama muka dan sassaka.
Yawwa. To ɗaya kenan.
Ajiye maka wani banki.
To kin ga wannan fi sabilillahi aka bayar saboda a gyara.
Haka.
To ni idan ba zan yi wancan danna kyauta ba, zan iya yin sa na kuɗi. Sai in ce mashigar Kano ta Zaria Road, mashigar Wudil, Gwarzo Road, Katsina Road, Hadejia Road, zan iya bi ko ina na je ne wannan abun. Duk wannan izo zai fakin da motarsa zai ba da 300 ko 500.
Haka.
Ko kuma in ajiye a kantoci na a gefe. Duk wanda zai shiga ₦10, ₦20, ni kuma da wannan ne zai riga biyan su. Suna tsaftace gurin, suna gyarawa.
Haka.
Sannan akwai abubuwa da muke yi. In mun ga dama ba hayan, za mu masa wani tanki da zai riga taruwa a can. Yan kwanaki kaɗan ya zama kek, kwashe shi zan yi in kai shi gona, ya zama kuɗi. Fitsarin ma.
Gashi kana neman kuɗi.
Gashi ina neman kuɗi, an shiga yawwa. Kin ga sharar dattin ma da aka zuba ni kuɗi ne a gurina. In na ga dama zan yi tiyo in yi wani pipe, in ajiye wata katuwar jarka ina ɗure wannan fitsarin ina ɓoye shi.
Shi kansa fitsarin.
Ai mu ne waste management expert.
Da kyau.
Wannan fitsarin as a waste zan iya ɗauke shi, zan je in yi wani sinadari da shi wanda za a riga kai gona. In kin ga amfanin da zan girba a gonar, za ki sha mamaki.
Ikon Allah.
To wash financing kenan. Akwai wani abu da ake ce masa kuma tariff.
Kama inda kike biyan kuɗi na katin waya. To shi ma in dai ana so wa'annan abubuwan su ci gaba a kula da tsaftar su, you must pay a tariff, sai ka biya wani adadi. Kuma shi adadin bai tsaya iya kuɗi ba. Ke kullum aikin ki zo gidan rediyo.
Haka.
Wannan bayanin da kika zo kika sami ke kin biya tariff ɗinki, ba za a caje ki ko kwabo ba.
Haka.
Ni ba ni da aiki, ba inda nake zuwa, sai in zauna in gadi in ga suwaye ba za su shiga ban ɗaki ba, na biya tariff ɗina. Malam Aminu ɗan kasuwa ne, kullum kasuwa Kantin Kwari yake tafiya.
Haka.
To ya ɗan dafo mana abinci wa'yancan masu gadin su zauna su kula da gurin kasu je ko ina. Ya biya tariff ɗinsa. Wancan ba inda zai iya zuwa, wata mace ce a unguwa ko na wata dattijuwa ta je ta riga sharan, ita kuma su ne za su riga sharar gurin, dan abin da aka haɗa sai a riga biyan su. Kowa ya biya tariff ɗinsa, sai kowa a ce ya mora, kuma ba a jibgawa aikin mutum ɗaya shi kaɗai ba.
An yi teamwork.
Yawwa, akwai wani abin da kuka ce masa kuma PPP, Public Private Partnership. Yanzu in nazo sai in ce to shikenan, ina ne gwamnati ta bani gurin da zan yi zuwa shekara kaza na mai da shi na gwamnati. In na yi wa'annan guraren, sai gwamnati sai ta sai in ce to dama gwamnati ta ban yaranta, ta ban ma'aikatanta da su muke aiki, zuwa shekara kaza na gama cin moriyar abin da zan ci, sai in bari. Kuma kan sannan yaran na gwamnati sun gane abin da suke yi, sun yi sun wuce Yawwa, to haka yake.
gaba.
To kin ji wa'annan abubuwa da suke dama can akwai su. Dan haka muna kiran duk wani mai ruwa da tsaki da zai iya zuwa ya investing a cikin wannan abun.
Harka
ce ta samun kuɗi. Harka ce ta samun kuɗi. Gidan wanka kuɗi ake samu, gidan tsuguno kuɗi ake samu, gashi nan kuma
wato su banda kuɗin da zaka biya kai tsugunnan, sannan kai tsugunnan naka ma kadara ce.
Kadara ce. Dai bai su za a Eh.
yi. Wataƙila da a ce kai ɗin a gidanka ka san yadda za ka yi abin mai kyau a tsaftace, ka adana kayan naka, za ka iya zuwa kenan ka sai da kayan.
Za a iya yi, za a iya yi. Akwai lokacin awoyin da awoyi da satuttuka da watanni da yake ɗauka zai zama cewa illarsa bata kai illa ba. Taki ne da mota za a zo ko da buhunhuna, a bi hanyoyi na kwashewa, saboda dai ba yau za mu yi wannan magana na kwashewa ba, a bi hanyoyi a kai shi inda za a je a kai shi ba tare da ya ba kowa matsala ba.
Haka ne.
Yawwa, haka fitsarin. Akwai wani training da muka je.
Na'am.
In ka je ka shiga ban ɗaki za ka yi fitsarin.
To.
Kawai ɗure shi fitsarin, kawai tiyo ne ya shiga cikin wata jarka.
La ilaha illallah.
Akwai masu zuwa za su siye shi, akwai inda suka gan shi. Eh, fitsarin. Ina da wani supervisor da yake ana ce masa sunansa Dr. Tayo. Da ya zo sai na ga to wai a cikin bahaya da fitsari ma me za ka yi a ciki? Da ya zo i baje karatu, i baje ilimi. Wallahi na sha mamakin yadda ya yi, da ya ware wata gona ike bar ruwanta da wani ɗan sinadari da aka ɗiga a cikin fitsarin, karki za ki sha mamaki.
Na gane, wato akwai sinadarin da za a ɗan Katse shi.
Akwai ɗan ɗiga. Yawwa, shine ai inda ba
Amma yanzu kamar misali mutanen da suke kamar munan, kaga ai inda zaka yi bayan gida ko zaka kama ruwa, dole zaka zuba wannan ruwa da zai tafi da shi bai zai same shi matsala ba ke.
Yin shi kala kala ne. Akwai inda zami muke ce masa, na ɗan manta sunansa, amma akwai inda muke ruwan baya shiga.
Ah, shi ma sai a tace.
Yawwa, ruwan baya shiga, yayi can bayan garin yayi can.
Sai a tace. Shi kuma yayi nan, kamar yadda ake tace.
Yawwa, zai tace can.
Ruwa ya shiga cikin fetur.
Yawwa, za a gane shi inan inan. Yawwa, to ana yin irin wannan. To duk irin wannan akwai su a ta, akwai tanadin su. To shine abubuwan da suke faruwa.
Haka na ga kamar kana ɗaga hannu dan masani.
Ai dama cewa ne to malami ne, kaga sai a nemi guri a gida a ware, ga harkar kuɗi ta zo.
Wani wata magana da shi sanatariyan Salisu yayi akan batun wannan fitsari. Tun da baya can muna yara sai mu ji an ce idan ma kana yi wa shuka fitsari takan mutu. To kuma sai na ji yanzu kuma shi fitsarin wani taki ne daban.
Ai na ce akwai abin da za a ɗan ɗiga.
Haka.
Eh, akwai abin da za a ɗan ɗiga, saboda a haka shi a haka in ya zo yana da ƙarfin da ya fi ƙarfin taki ƙarfi ma. Amma akwai ɗan abin da za a ɗiga sai ga cewa zai yi amfani.
To Alisa, ya kuke da zarninsa dan abu ne wanda dole sai an tuƙe shi.
Ai wannan za mu zo, idan kana so za mu zo, akwai wani abu da muke ce masa entrepreneur.
Haka.
Shi ma ku kira mu, za mu zo mu gaya muku yadda ake, ya za ka zo ka zuba jari a cikin wannan harkar.
Wato, ina jin-
Yawwa, mu ka san mu abin da muke cewa waste to wealth.
Masu sana'a.
Yawwa, daga kazanta Ta zama arziki.
Arziki, gaskiya ne.
Yawwa, ka gyara ta yadda za ta zama kuɗi.
Gaskiya ne, dan ban manta ba fanda nan ma ai kun gaya mana shara.
No. Yawwa.
To Allah ya sa mu dace.
Misali akwai shi wannan abu na nau'i na dabba, wannan abin da kuke faɗa.
Bayan gida kenan.
To kuma ga na mutum. Misali kaga na dabba mun san cewa ga inda yake zuwa, shuka tana son sa, tana amfanuwa da shi. Misali ko za ka ɗan haska masu aro cewa na ɗan adam ɗin ko ina?
Sai kar su je su saka kai su da su samu gona su sake shi.
Ah, eh.
Shin za a kai shi gona ne shi ma ko kuma?
Ai shi ma- ai Wa wanne?
Shi na ɗan adam.
Na ɗan adam ana kai shi gona, amma ba irin wanda ake yi yanzu ba.
Gaskiya to.
Yana da ka'idoji na ilimi da ake bi.
Haka.
Shi yasa kowace local government aka buɗe mata wash department, water and sanitation department. In ka je ka ce masanka ta cika, za su gaya maka to ga ka'idodin da za ka bi ka bi ka bi ka bi ka bi yadda za ka yi yadda ba zai zama matsala ba.
Na.
Shi yasa kin san dan murarraba aikin ne. A aikinmu na gobe ne za mu faɗi cewa ya za a ɗebe shi, ya za a shigar da shi.
Gaskiya ne. To bari mu tsaya a bari mu tsaya aikin namu, bari mu tsaya aikin namu na
Yawwa.
Ni ka sa abin da yake bani mamaki, mama, da nake tunowa yayin da naga an ɗebo motar nan cike da wannan abin.
yau. Ana gudu ba.
Ana tafiya, a'a, ana tafiya za a fita daga unguwa da ita, mutane suna kautar da kai, ashe kuɗi ne.
Suna gudu ba.
Ashe kuɗi ne.
A to amma sai mun zo wannan maganar. Ai wasu yan abubuwa ne kawai za a dan gyaggyara abubuwan da babu.
In dai ya bi mu gobe ai zai ji.
Ashe su me ake cewa da gobarar titi.
Insha Allah.
A Jos ba?
Su gaba ɗaya kuɗin suke kwashe suke tafiya.
To kaga kowa kenan a jikinsa yana da kuɗin sa. Shi yasa ake cewa idan kaga kayi talauci kai kaso a jikinka ba da kuɗin ka daga cikin ka.
Tana magana ashe kuɗi
Bari in ɗan yi magana.
Eh, dama nan zamu zo gurin kamalan Sani Fandan mu dora daga kan kaɗan.
To ƙarin bayani da zamu yi akan wancan gidan da ake sallah da wasu gurare na hanyar Kaduna, hanyar samun kuɗin gurin zaki ga akwai masu abinci da shaguna kala-kala.
Da rabe-rabe.
kuma da haya suke biya a gurin.
Shine ga masu tsire, ga masu ƙwarai.
So karɓar kuɗin hayan da ake ya isa a inganta musu gurin domin attracting mutane da za su zo su sayi wannan kayayyakin nasu, biye daga abinci da masu kayayyaki da takalma da duk sauran abubuwa da ake saidawa a gurin. So wannan wata hanya ce da ya kamata a ce sun samu dama sun inganta banɗakunan.
To ai ni fanna abin da ya burge ni shine zaka ga cewa misali a nan ɗin ana buɗe gidan wanka da wasu gurare, amma zaka ga kai ba za ka iya yadda ka yi wannan abu ba duk da kuɗin ka za ka biya.
Hajiya, bari in baki wani misali.
Mun ki yadda mu jajirce.
Shago za a yi guda 50 da banɗakuna guda biyu, amma kan wata 2 zaki ga an rufe gurin saboda ƙyashin gyaran.
Shine ai amma su Tufo suna yi suke yi, duk da wani kasan za ka ɗauke shi aiki ai ta rigima ya yi aikin, wani kuma ba zai ba.
Ba za a iya gyarawa ɗin ba.
Kamar yadda ka faɗa, za a gina wajen guda ɗaya, amma Allah da sai an samu wajen guda 50 an haƙura da su.
To ayi misali, to wanne iya yadda ne zai ai aikin baka ɗauko kawai dole dan ka ɗauko lebura a ofis ɗin ka ce shi zai kaza.
A da ina gani aikin ma irin na can can ɗin da gaskiya sun fi mu dagiya da zagewa gaskiya.
Wanda aikinsa ne ka ɗauko shi.
Wato ƙyashi ne dai da rashin commitment na mutanenmu da kuma rashin sanin illar abin yake jawa.
Haka.
Yanzu kamar jiya muka yi magana open defecation ɗin nan, shi ba hayan nan fa idan ya kama ka wani idan ma ban ɗakin a yadda ƙa'idojin suke yanzu, ko da a makarantu muka zo ban ɗaki guda ɗaya ƙa'ida mutum 20 za ka kamata a ce su yi amfani da shi. Idan mun ɗauka mafi latrine kenan da muke a yawancin mu a makarantu kafin mu zo rabe-raben ban ɗakuna.
Haka.
So za ki ga makarantun mu yanzu da yara kamar guda 200, amma ban ɗakin za ki ga bai fi uku ba. Kin ga mun haura wannan ka'idar da ake buƙata ɗin.
Gaskiya an haura, an
So dole za mu tsaftace sa sai an ƙara Yawwa, sai an ƙara
In a gida ne ko mutum 10 ake so.
Kowace mutum 10.
buɗawa sosai. Kowanne ɗaya ban ɗaki ɗaya at least a ce kamar mutum 10 a makarantu kuma da ake irin waɗannan ɗaya zama mutum 20. Sosai ki ɗau ki duba ki gani ya yanayin yake.
Ya yake ban ɗakin su shiga. Yanzu kina barin mutum uku ma suka shiga ban ɗakin kin tashi daga aiki.
Kuma a gaskiyance abin da muke duba wannan abin ke ja mana, domin idan ka ɗau Najeriya muka kwatanta da ƙasashen duniya, mu ne highest a wajen yin wannan ba haya ɗin a waje. Mun fi kowa yin ba haya a waje.
Shine.
Saboda 24% na 'yan Najeriya a waje muke ba haya ɗin. So idan kin ɗauka san zaki ga kenan duk mutum huɗu idan kin tara su zaki ɗau ɗaya yana ba haya a waje ne.
To amma wannan rashin masu yin bahayan a waje sau da yawa suna yi ne hala saboda rashin tsaftan bayan gida kenan.
Akwai wannan ma, sannan wani ko da tsaftar ɗin ma idan gidan da mutane da yawa ai ba zai zama Comfort ba zai samu natsuwa ya zauna ya maka ba hayan ba sosai. Ya gwammace ya je ya samu natsuwa.
Ya je wani wuri ya samu wani wuri.
A ita ai harka ce ta nutsuwa gaskiya.
Natsuwa ake buƙata.
Harka ce ta nutsuwa.
Akwai privacy da natsuwa.
To.
So wani idan cikinsa ya ɓaci, irin wannan karar da zake fitowa idan da matar kaninka a gidan da waya a gidan, ba za ka zo ka shiga ban ɗaki, gara ka tafi can bayan gidan ka je ka tsuguna ɗin kai.
Barantana ka ga cewa ma yanayin yadda ake ginin banɗakin kusa da kusa ne. Za a ji dole dan motsi da harƙalla da ake. Dole to.
Kuma kamar yadda muka magana jiya ɗin, gidan an haɗa ku da mutane da kan gidan kanin kai da kanin ka ne, ban ɗakin bai da wani abin kunya ne a ce matar kanin ka tana shiga ban ɗaki, kai ma ka shiga ban ɗaki kai amfani da shi, ko ka jira ta fito ɗin ta. So akwai abubuwa da yawa da muke da su, kuma za mu sa su a taswirar mu da za mu aikace aikacen mu da za a kawo gyare-gyare insha Allah.
Haka ne. To kamar rabe-raben, ya rabe-raben yake?
To rabe-raben, bari Salisu ya faro mana da mai tsadar wanda ya ce za a 600, in ya so sai na zo na kakkasa wani sauran sai kuma ne zan fara din, idan ya zo sai ya rufe
To shi kenan, bari mu wannan. Eh, mana rabe-rabe sai ya je can ya mana na ƙarshen na arha.
Rabe-raben ɗakuna yana da yawa, amma dai normally wanda muka fi sani muna akwai wanda muke cewa pit latrine. So pit latrine din shi kansa ya rabu, akwai BIP, kakka ɗauka ko very important person ne, a'a, muna ce masa ventilated improved pit latrine ne. Rami ne kawai ake yi a ƙauyukan mu, shi pit latrine din kawai muke, ko gini babu ko ba kuma za a haƙa ne kamar rijiya a rufe. Man masu dama su sa sula, wanda ba su zama samu itace su gigda su yar ƙofa kawai a samu rufi a riƙa yi. Direct kana yi kawai cikin ramin zai fara.
Zai rinka zuba.
Eh, zaki ga ana in tayi ruwa rijiya, in bata yi ba sai an haƙa rijiya ko bata ba, ba a samu ruwa ba, sai kawai a rufa mata kawai sai a riƙa ba haya.
Shi da dama wannan abin da ake in tayi ruwa rijiya in bata yi ba, kai Hausawa kenan.
So a pit latrine din sai nace miki kuma akwai BIP, shi kuma ake ce masa ventilated improved pit latrine. Shi abin da yasa aka ce ma BIP, akan sa shi ma ramin ne kuma da kayan cikin zai fada, amma shi yawanci da rufi da kuma ana sa vent pipe, wannan abin da yake fidda wari ɗin, bambancinsa da wancan kenan.
Na gane, akwai abin fidda wari.
Akwai fidda wari a ciki.
Na gane. Shi wancan sungum
za a yi ake sa ƙauyukan mu da yawa, in kin je zaki ga ba rufi kawai, ban ɗaki guri za a je a shata kawai a yi dan gewaye da danga, ba rufi ba komai. So amma yawancin makarantun in kin je zaki ga irin waɗannan BIP ɗin da ventilated improved pit latrine ɗin. So wannan kasan kenan, suna da. Sannan akwai, mun yi maganar taki, akwai wanda muke cewa ma composting. Shi ramin za a yi sai a yi ba hayar, akwai actin na bacteria da za ta riƙe sai ta rubar da shi na wata aerobic bacteria wacce ta tana da buƙatar iska ne, idan an yi sai zai riɓe wani zuwa ɗan lokaci, kamar yadda Salisu ya bayani, in ya riɓe kawai sai ka buɗe ka kwashe ka je ka kai gona kai amfani da shi. So akwai kuma irin waɗanda ake wajen festival, muna da bucket latrine waɗanda kashe-kashen su da yawa ne, amma akwai waɗanda suke zai hygienic, kuma akwai waɗanda mu ba ma ba da shawara a kuma wanda muke ba da shawara din ai. To amma in dole ta kama, in ka je din dole zaka riƙa yin irin waɗanda ta kama din. Kin san kamar na bucket latrine din zaki ga shi da shi ake yi kawai dan rufe, za a sa bokiti a ƙasa ka je kai kana ɗauka a janye bokiti a je a zubar.
Amma yanzu na ga an yi mobile ai.
To shine mobile ɗin da na Salisu ya magana jiya, an samu improvement a kansa, tunda kullun duniya shi science is dynamic, kullun canzawa yake, da an ga ya samu illa sai a dora.
abu Kamar wanda ka faɗa na raba-raba, za ka ga su kuma ƙauyukan akwai wanda ake yi a dan akwai garin da naje aka ce tsugunno ne mu tafi can bayan gari a tafi.
Shine open defecation ɗin.
To garin nemo mata inda za a tsuguna ta muka ga da maciji, wani ɗan ƙaramin maciji ya zo.
Shine babbar illar da muke yaƙi akan open defecation. Jiya mun yi wannan maganar. Na ɗaya dai akwai insecurity, ana samun cases na raping da yawa. Mace tana jin kunya, ba za ta je da rana ba, da daddare za ta je wata kuma ta riƙe ciki, kamar yadda na gaya mana jiya.
Wallahi da fitila ake haska.
Riƙe ba hayan a ciki yana da illa sosai, domin kashin na is very acidic, zai sa ba hayan ba Na kira abin gatsal ba hayan na akwai is very acidic, ka riƙe shi a cikin ka zai maka illa sosai, zai perforating hanjinka ko kuma dai ja maka dan buɗewar wani abu na cikin ka.
haƙuri.
So kaga a ce baka da banɗaki kana jira sai duhu yayi ka shiga daji.
Ka san me har fitila ake haska idan irin tsugunno ne na dare ya kama ka, sai a haska a tafi can bayan wani guri, sai a ce a nan za ka yi.
Da kowane a cikin su ba ciki.
Fo.
Manyan 'yan mata da matan aure ko ne da su.
So wannan abin da idan muke ta hanawa yanzu.
Da dare su daure shi a leda, da safe su zo su je siya.
Subhanallah.
So kun ga waɗannan duk mun yi su ba maganar ruwa a cikin waɗannan, kawai za ka tsulum ya faɗa cikin rami. Sai na zamani da muke magana yanzu muke cewa water closet system, su wanda su ma kashe-kashen su suna da yawa. So su waɗannan dole ba su a iya operating ɗinsu sai gun da ruwa yake.
So da yawa zaki ga wani yayi manyancin yayi shi ba ruwa a gidan, sai ki zo ki kantar da gurin cike da kashin a ciki. So kaga wannan da yin sama dai ba zan ce gara babu ba, amma dai kayi abu ne dai da za a zo gidanka a ce kai dan gaya ne, kayi ban daki mai tangaran mai waye, amma baka Manajin ɗinsa ba ruwa.
wannan da ake Ba ruwa. Sai ka ji ma ana ta dan akwai wani wata mata da in tana jina ma ta ji gaskiya irin wa'annan banɗakunan ne, in ka je gidan ma dama in ka je kar ka ce za ka wannan tsugunnan, in kuma za ka yi sai dai ka shiga makotanta, saboda ita ba ta da ruwan da za a yi wannan hidimomin da za a yi masa. In kuma namiji ne ka za ta nuna maka kango ta ce ka haura a nan za ka yi, kamar kannanta ma in ta kira su ta ce su zo za a yi mata zai ce gaskiya ba su zo, su suka zo in matsuwa ta kama su sai dai su haura saboda ruwan ya daina amfani.
So kan ga da wannan
Ko iya wanda ta yi amfani da ita da mai gidanta ne.
To muna da challenges da yawa akan irin waɗannan wanda su muke yaƙa yanzu, kuma muke tunani by the year 2030 din za mu tabbata an daina wannan bahaya din a waje kamar yadda doka ta nuna. Kuma kamar abin da nake so mutane su gane, duk waɗannan abubuwan wani lokacin abin da zai baka takaici, mutane ne daga can wasu ƙasashen za su zo su taimaka maka ka yaƙi kaza, amma kuma kai da ƙarfinsu da kuɗinsu da komai sai kuma mu zo mu daga ɗauka abin muna wasarere da su. So don haka dai da Allah mutane ya kamata duk abin da aka faɗa don lafiyar mu ake yi. Ba hayan nan masu zuwa su taimaka mana nan yawancin su wasu ma ba a ƙasar suke kuma ba zai dame su ba, amma mu sai ka ga ma makwabtan ga sai a rangada maka rawun mai kyau a gari, sai ka washi gari ka zo ka ga an cika shi da ba. Ya ilahi, ina za mu kai kanmu?
Gaskiya.
So abin da ya kamata mu yi a cin wannan ɗin population ɗin mu, kamar yadda muka ce yawan mutanen da ya kamata a ce suna amfani da banɗakin man fi banɗakunan yawa. Mutane ya kamata su investing a recreational facilities, gurare da za a riƙa hutawa a kowace kwana, kowace unguwa, kowace gurare. Idan muka samu wannan a iya cikin gari din, za mu samu sauƙin yin wannan bahaya din a waje. Dan kuɗi kalilan za ka biya ka yi, su kuɗin za su yi amfani da su yi manajin sa, kuma su dan samu kuɗin shigar da za su dan samu na kashewa. So idan muka yi wannan, gaskiya za a sami sauƙin wannan yin bahaya a waje. Duk da ma na gaya muku akwai aiki da ya taso yanzu, so muke mu samu wannan open defecation free din. Dole ne ko ina ne sai an samu ba a ba haya nan a waje. So za mu zo za a gaya mutane yadda za a gina banɗakunan da wanda za su zo su gina ɗin da yadda za abubuwan da za a yi shi, domin shi harka irin ta wannan ta harkar lafiya akwai abin da muke ta za ana amfani da available resources ne. Kanka ga wani yayi mai tsada, kai ma akwai irin daidai taka da za ka yi.
Daidai taka, iya kuɗin ka shagali.
Kawai babban muhimmancin dai duk da yadda ka yi tan dai ta tabbata bata baka cuta ba ko ba ɗauki cuta ta ita ba, bata yada cuta ba. So insha Allah a ira waɗannan su ne 'yan ɗan kashe-kashen wanda kowanne a ƙarƙashin sa akwai kala ta fi 10 ko 5 ko 6 a ciki. So amma dai wanda muka fi amfani da su a nan ya kamata a ce mun yi amfani mun faɗa ɗin. Kamar da na faɗa, akwai pit latrine wanda yawanci ƙauyukan mu remote area ita su muke amfani da ita, sai BIP ɗin wacce ake ɗin ita makarantu da sauran gurare da wasu gidaje da sai kuma wannan water system ɗin. So a water system ɗin su ma kashe-kashe ne sosai kala-kala. So shi water system ɗin ana yin sa ne bayan kai gurin slab ɗin an hau tangaran ɗin, akwai can an yi wata can ba can gun da kashin ruwan ya kora shi zai tafi can gefe ya je ba haya ɗin ya je wurin. So yawanci kuma challenge da muke da shi a irin wannan masu kwaina nan ma irin yin wannan soak away ɗin. Mun je garuruwa da yawa, maimakon kai pit latrine ɗin sai ka yi mai wannan ɗin, ka fito da pipe ɗin, ka fito tsakiyar layi, ka zo ka kashe layi. Bayan ka kashe layi, layin da ya kamata a ce motoci biyu za su wuce, sai wannan yayi, wannan yayi, sai a zo a rasa tagun da za a wuce. Ko kuma ka yi ta ba kama da ƙarfin rufe saman, sai a sa wata leda ko zana ko wani abu a rufe, wanda gaskiya wannan cutar da mutane ake kuma muna yaƙi da shi sosai. Duk wanda muka gani muna hukunta shi gaskiya. So mun je wani ƙauye da sala ban faɗi ƙauyen ba, yawanci garin da wannan halayyar suke da ita, ga fili da yawa a garin a cikin gidanka, amma sai ka yi ban ɗakin, sai ka sako pipe ka fito ka zo ka yi kai soka a waje wanda ba za ka iya rufe shi ba.
Kana nufin kenan mutum zai iya yi a cikin gidan nasu ba sai ya fito maka da shi ba?
Kuma ya cinye layi. Za ka iya sosai ma kuwa.
Kusan dama tambayoyin da za mu yi masa ya shigo ya ba da amsar su, musamman irin zaka ga wasu sun yi nasu toilet din akan katanga, ma'ana a raba kamar misali a haka sai a katangar a jikin shi, akwai rabin sa a waje, akwai rabin sa a ciki. Wasu kuma za su yi shi a waje gaba ɗaya, wasu kuma sai ma su bar ƙofar gidan nasu su koma kamar a ce sun cinye hanya, sun yi nasu irin wannan. To shin akwai wanda ya fi Ma'ana a ce shine za a yi tsakanin wanda ake yi na wannan direct din da kuma na wannan tsugunan, ya kamata mutum ya yi a nan gurin misali?
Da kuma shi na cikin gidan da mutum zai, wanne ya kamata a ce mutum ya yi? Tunda duk wanda Aminu ya faɗa ba wanda ba a yi.
So shi gaskiya a ka'ida na harkar gini ma gaba ɗayan za ka yi ta, kana buƙatar masana su zo su baka shawara ya kamata ka yi shi. Su wanda ana irin waɗannan duka gaskiya karya ka'idoji suke.
Na shi kansa ginin.
Babu dalili kana da fili a cikin gidanka ka fito mana da soakaway ka zo ka sa shi a waje. Layi an yi shi ne don mutane su wuce, mota ta wuce. Wani yana da motarsa amma ba yadda za a shiga da ita layinsa saboda son zuciya na mutanen.
Za ka ga an jera.
In ka cire rela, idan ka yi ta ma kuma ba za ka yi ta yadda za ta zama flat mota za ta taka ba. Za ka ga an yi mata wajen kwas uku ta hau sama da ko wuciya ba za a to gaskiya.
Zai ɗauko duwatsu ya ɗaɗɗora a kai.
Kar ka taka masa ka fasa masa. So duk wannan muna yaƙi da wannan, ko ba daidai ba ne. Don haka duk wanda ya yi ba daidai ba ne, kuma muna idan da dama muka same shi dole zai cire mai da ita cikin gidan sanda yadda fili. In ko babu, akwai adadin yadda zamu bashi, ba zai ci layin ba, ya yi ta siririya ya kuma yadda za a iya wuce ta wajen.
A to a sanitarian Fanda, shin akwai wani yanayi na zurfi kamar mita a ƙasa da ake da buƙata mutum ya gina wannan toilet ɗin, ko kuma a duk yanda mutum ya ga dama kamar mai haɗa rijiya sai ya tarar da ruwa?
A ai ita haka ta yana da alaka da wannan level na water table ɗinka na area ɗin. Idan ka yi ta da zurfi yadda ta kai kamar rijiya, mun yi magana jiya akwai underground contamination da ko pollution da za a iya samu, sai ka riƙa yi kuma tana shiga ban ɗakin ka, kana yin kana shanye kayanka. So mafi yawanci tunda mu a ƙauye muka tashi, mun san yanayin yadda nature mu ta ƙauye take. In ka tashi haƙa rijiya sai ka samo marmara ka wuce ta ka wuce. To ita soakaway din a ƙa'ida in ka zo wajen wannan marmarar ta ishe ka ma sai ka tsaya daga nan, kaga ba za ta iya fasa wannan marmarar ta tafi ta samu ruwan rijiya ka ba, ko da ɗan filin ka ƙarami ne yadda baka ba da distance ɗin da ake buƙata tsakanin masan da kuma rijiyar ba. So kaga ba za ta fasa ba. Amma nan da muke cikin garin nan da kuma yawanci ma za ka ga wasu guraren da ba ma marmarar, kuma ruwan wani gaba biyu ka haƙa ka samo shi, babu dabara a ce kana da rijiya kuma ka haƙa soakaway ɗinka ka ce ta yi zurfi ta kai adadin wannan yanayi.
Na'am. To akwai kuma magana da kai na wancan rabe-raben shi wannan toilet. Shin mai sauraro zai so ya san cewa meye bambanci a wurin da mutum zai je tsuguna toilet wanda zai tafi direct da kuma wanda ake kwara masa ruwan nan?
To bambanci ƙarfin yi da kuma availability na ruwa a guri ɗin.
A magana ake yi ta tsafta, to ya batun lafiya ga ɗan adam a wannan?
To tsaftar kamar yadda na yi bayani, kowanne ya danganta ga yadda ka tsaftace shi. Tunda kowanne da marufi, zaka in ka gama zaka sa marufi ka rufe shi. Kawai dai abin da ya fin wannan BIP din ya fi pit latrine ɗin, saboda shi koyaushe ya kume ne, kana buɗe marufin nan warin zai fito. Unlike idan da wannan vent pipe ɗin wanda zai riƙa fitar maka da wari ɗin, shi ba za ka riƙa jin wari kamar yadda pit latrine ɗin yake ba. Shi kuma water system ɗin shi ya fi kowanne tsafta, amma idan za a iya kula da shi. Matsalar shi da kayi shi dama soakaway ɗin yana da nisa, an kai kawai watsa ruwan za ka yi tafi can soakaway ɗin shi.
A wurin masu yin wannan soakaway, kamar yadda kai magana a ƙofar gida, mukan ga waɗansu idan suka yi soakaway ɗin sukan sa masa dogon pipe na roba ya tashi sama, wasu kuma sai su yi shi kawai a kume. Menene bambancin haka misali?
Shine vent pipe ɗin yana sa haske, yana kai haske gurin, yana hana kuma kudaje shiga, tunda wasu ga har raga suke sa. Sannan warin cikin yana escape da ba zai dawo maka ta cikin toilet ɗin ya dame ka a cikin ɗaki ba.
Haka. Wannan dai shine kiwon tsaftar da ya gaba ɗaya a wannan ɓangare.
To ina ga Fanda bari mu koma ko wurin Salisu ko mu ji dan bayani. Na ga mutane duk da mun ci za mu ba da rana, amma na ga suna waya. Wataƙila nake ganin akan abubuwan da muke tattaunawa su ma suna da abinci.
Eh, suna da abinci.
Gara mu rinka ba su dama ko yaushe su shigo To in ka dan yi bayanin ko da waya biyu ce zuwa huɗu aka sai mu daga.
Na'am. To, salamu alaikum.
Alaikum.
A wancan abin da ya faɗa na wancan pit latrine, yanzu ma an shigo da wata sabuwar kimiyya. Idan ka je rami guda biyu za ka yi a cikin banɗakin naka. Kowanne kuma da murfin, kowanne kuma da ramin da za a tsuguna. In kai babba guda ɗaya sai ka raba shi biyu. Ɗaya rufe shi za a yi babu komai a cikinsa. Ɗayan kuma a riga tsuguno a ciki. Idan wancan ya cika, matarka ko ɗanka ko ‘yarka ba za su fito waje su bayan gari ba. Sai a sa sai a rufe wannan ɗin, a kwaɓa ƙasa ko siminti, wannan ya cika sai a rufe shi. Sai a buɗe wancan, kaga ba ruwanka da haƙa sabuwar masai tun lokacin da zaka haƙa dama biyu ka haƙa. Sai a koma amfani da wancan. Wata 6 wancan ya zama kek, ya bushe, ba wari, babu ɗoyi, babu komai.
Kaji fa.
Sai a buɗe shi sai a kwashe shi.
Za mu bayanin yadda ake kwashe shi in Allah ya kai mu gobe. Sannan duk lokacin da za a gina banɗaki, babban abin da ake so a duba, yaya nisan banɗakin yake da gurin samar da ruwanmu.
Ruwa.
Yawwa. Sannan yaya nisan banɗaki yake da ɗakin girki, saboda abu ne da ba zai iya haɗuwa biyu lokaci ɗaya ba. To sannan mun yi magana cewa za mu ba da labarin yadda za a haƙa masai a ₦600 ko a kyauta, in kuma ya yi tsada a ce ₦600.
Wai ₦600 jaka uku?
₦600.
Eh.
Naira ɗari da 600 naira ta turanci, ₦600 ta Hausa.
Na'am.
To na ga Hajiya Farida abin ya kiɗi mata, tana so ta yi magana.
Tambaya ne nake so.
Na'am, eh.
Shin an ce wayannan banɗakin za a iya amfani, za a iya yi ma dan hanya na samun kuɗi.
Na'am.
Shin za ka iya amfani da na gidanka?
Ka riga haya da shi?
Na samun kuɗi.
To eh, ya danganta da irin yawa da irin tsarin da yake mai. In kin mai da shi tsari na samun kuɗi, yawa ga nan kin yi na gidanki a riga zuwa ana baki kuɗi. To amma wannan na tabbatar a wannan garin namu wannan ba zai yiwu ba, Hajiya. Yawa, saboda na san a kyauta ma za a zo a riga shiga, ba za a baki ko kwabo ba, ana ganin na gida ne, sha za a ce fi sabilillah kika yi, taimako kika yi. Kuma na san wani in ya zo ya miki da bugatar da ya miki gobe ba za ki ƙara budewa ki ce gashi na haya ba ne.
Zan haƙura.
Amma wannan bajiya, kamar ko mata gaskiya kun fi maza saurin ɗaukar cuta a banɗaki, saboda ureters da tsawon da distance ɗin da yadda zai shiga cikin bulada ɗinka da kuma wasu gurare da zai rauta. Saboda haka ko akwai shiri na musamman akan ku wajen kula da banɗaki, ba kowanne ba. So don haka ne ban baki shawara ki nemi wata hanyar neman kuɗin ba.
To salamu alaikum. To yadda za a samar da wannan banɗaki, ko mu ce toilet facility, a kyauta ko kuma ₦600.
Na'am.
To wayannan banɗakuna da ake muhimmancinsu shi yasa ake yin banɗaki, ake ƙirƙiro da wasu fasahohi da za a iya yi ba tare da an takura ba, saboda so ake kowanne magidanci a ce ya samar da shi da iyalinsa a daina yin tsuguno a waje.
Haka.
To yadda ake shi ne kawai rami za ka yi. Idan kai rami iya adadin zurfin yadda kake so, shi kenan sai ka je gidanka, matattun tukwane na ƙasa da kuka yi amfani da su.
In kuna da su kenan a karkara kenan.
suka ce yawwa Na karkara ya lalace.
Haka.
Sai ka samu, sai ka huda kama yadda ake yin madambaci da ake yin dambu na tukunyar ƙasa na da.
Ce me madam?
Yawwa, abin da ake yin dambu. Yawwa, ku yan birni ne, wannan steamer ɗin nan, moi moi steamer, abin da ake tara dambu.
Na gane.
Yawwa, na san an yi muku na roba, an yi muku na tasa, yanzu moi moi steamer. Yawwa, to shine.
Kwarai kuwa.
To haka ake wa tukunyar ta farko da zaki kai ta can ƙasa, ba za ki huda ƙasanta ba, dama bakinta a buɗe yake. Ta biyu bakinta a buɗe yake dama, sai ki huda ƙasanta, sai ki ɗora tukunyar akan tukunya. Sai ki ƙara ɗauko ta uku, ita ma sai ki huda ƙasanta. Kin ga ta zama uwa tukunya ɗaya ce doguwa guda ɗaya. Sai ki ɗan saro itace da za ki sa yanka biyu nan, yanka biyu nan, ki sa ƙasa ki lallaɓa, ki ɗan ko rabin kwanan simintin ki, ki lallaɓe, ki shafe bakinsa yadda in an tsuguno ko da ba haya ya shafi gurin za a sa a wanke.
Haka.
Na jikin ci a karkara kenan. To a birni kuma akwai jarkoki, yalayen jarkokin nan da 'yan masu sai da fetur suke siyarwa, ko masu sai da bakin mai, ko masu sai da gas. Ita wannan jarkar idan ka je mai fetur ya gama amfani da ita, ko kuma mai sai da bakin mai sai da ita, idan ya kai ta gurin 'yan rafta ba sa siya.
In ta lalace ki.
Ta riga bakin man da wancan ya Yawa, bakin man da wancan ya kashe ta.
ce ita ma an siya ai kuɗi.
To 150 suke sai da ita, ba duniya suke kai ta 200 ba, ₦150 ko 200 maximum haka suke da ita, saboda in sun kai ta gurin 'yan rafta ba sa siya.
Dogon nan kenan.
Doguwa yalwa.
Yalwa.
Ba ta sayuwa an kai ta gurin 'yan rabta, ba sa amfani da ita, saboda wancan bakin man ko gas ɗin ya riga ya kashe ta. To saboda haka in ka samo jarkar guda ɗaya ta farko sai ka yanke samanta. Ta biyu sai ka, saboda ita za ka sa a can ƙasa, saboda ba ita ta farkon ba za ka yanke ƙasanta ba, saboda ba a so ba hayan da ake zubawa a ciki ya riga fita yana tafiya guraren samar da ruwanmu da sauransu ya je ya bata. Sai a samu sai a yanke iya bakin waccan, a yanke samanta. In ka ɗauko ta biyu, kama yadda kai waccan tukunyar, sai ka yanke samanta, sai ka yanke ƙasanta, sai ka jona. Kaga ta zama jarka ɗaya amma ta yi dobul ɗin waccan.
In ka ɗauko ta uku, sai ka yanke samanta, sai ka yanke ƙasanta. In ka jona, in Allah da zaki ga ta yi tudun ƙofar ɗakin nan naki, ƙofar ofis ɗin nan naki. Kina ɗauko ta hudun, sai ki yanke iya ƙasanta, sai ki jona ta. Kin ga ta zama jarka guda ɗaya doguwa, ta fi tsayin mutum.
Haka.
To kin ga kin bata haka, wancan bakin jarkar da ake ɗora ruwa na waccan jarkar ta ƙarshe, dama kin yanke ƙasanta kin jona ta, ta zama doguwar jarka guda huɗu ce, ta zama guda ɗaya. Dama ta farkon ƙarƙashin ta ba a huda ba, ba yanke ba. Kin ga doguwar jarka ce.
Yadda waccan tukunyar take.
Yauwa, kamar yadda wancan tukunyar take. Kin ga ƙasanta ɗaya shine a ƙasa, can kuma baki ɗaya. Sai ki samu wuƙa ki sa a cikin wuta, sai ki ƙara wannan gurin da ake zuba ruwa ko ake ɗora mai, sai a ƙara faɗinsa.
A buɗa shi.
Kenan ya zama masai. Dama handle ɗin yana nan.
Na riƙe.
Na riƙewa.
Haka ne.
Duk lokacin nan za a je a tsuguno shine masai. Ba hayan ba zai fita ko ina ba, ba zai je ko ina ba, ina cikin wannan jarkar. Idan ya cika, ai dama jarkar taki da marika.
Ya cika kuma.
Da marika kawai sai a zare ta a je a kai, ko kuma a rufe ta ita ma zuwa wata 6 a gefen ta, sai ki ƙara haka wani, ki ƙara wannan binne jarkokin. To kin ga ₦150 50 sau huɗu, ₦600. Haka aka yi.
To amma hakan
Mun ƙara ya zama 1000 saboda za a sa siminti, za a sa siminti.
Ga siminti ba kai shi 1000.
Hakan ai zai ja kuɗi.
Hakan aikin community ne. Akwai wani abu da zamu zo za ku ba mu lokaci da muke ce masa WASHCOM, Water and Sanitation Committee. Su yan kwamitin su ne suke zagaya ko ina da ko ina, su riga shiga gida da gida. Yan kwamiti ne.
Ana yi kyauta kyauta.
To, kyauta za a yi, yawwa.
A'a, haɗin kai. Kai ka zo mu je mu haƙa ta gidan wane, mu zo mu haɗu mu je mu yi ta gidan wane, aikin gayya ne, ba a kashe kokobo a ciki kamar yadda ake na da.
To masu sauraro, iyakacin abin da za a iya kawo muku kenan. Ga wayan ma ba mu iya ɗaga ba, sai dai a gafarce mu zuwa gobe. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajarsa duniya da lahira. Matafiyan mu da ke kan hanya Allah kai su lafiya, na dawa Allah ya da mana da su lafiya. A madadin kowa da kowa, shi kansa wato wanda muka tattauna da su, manya-manyan bakin namu, akwai shugaban masu ruwa da tsaki na samar da tsaftataccen ruwan sha da muhalli, wato Sanatariya Salisu Ubala Ibrahim, da shi kansa shugaban kula da tsaftataccen ruwa da muhalli na Warawa, wato Sanatariya Sani Fanda, da abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, da ma Farida Bello Ahmad, sai abokin tiritiri wanda shine ya sada mu da ku, Hamisu Musa Sidi. Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina, Universal gida gida, Baby Nice taku da na shirya shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, mu haɗu gobe da izinin Allah.
A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da lamuryar zamani ka ji wannan rayuwa.